Wata ƙawata ta je, she's been giving me updates for the past like 3 weeks of what has been going on in her life. And ta je just grocery shopping. A wurin ta haɗu da wata lady, musulma ce, matan aure mai ciki wata 7. Mind you, even my friend also is a married woman. Suka yi meeting, you know how women, we just easily engage da saura, su da exchange numbers. Bayan sun yi exchanging numbers, sai ta zo gida. That night, ita wannan matan da ta haɗu da ita mai cikin ta fara dai testing ɗinta: "I like your looks, you're beautiful, you are kaza, you are kaza." And she liked the compliment. She was like, "Oh, thank you." Just 2 days after, she started saying irin, "Honestly, tun da na ganki hankali na ba shi kwance." Mind you, a woman fa mai ciki take cewa yar uwarta matan aure wai tun da ta haɗu da ita wallahi ba ta iya bacci, tunaninta take yi kowane lokaci, she's sexually attracted to her, ko ma haɗuwa za ta yi da mijinta, ita kawai tunaninta wannan lady da ta haɗu da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce, Ban gane ba, are you joking?" Or she was like, "Listen, I love you, I want us to be in a relationship." Ta ce, "To ai ni matan aure." Ta ce, "To it's nothing. This is what we have been doing. Akwai group da zan iya haɗa ki, akwai manyan mata da zan iya haɗa ki da su, zaki samu kuɗi, ko mun kuɗin mijinki zaki zo ki fi shi kuɗi, zaki iya yi wa kanki. Baki ganni ba da mota na da mai da mai, duk cikin wannan al'amari na samu. Kuma in kin bani haɗin kai, I'm going to take good care of you." Wannan ƙawatan ta kira ne tana bani labari. She was like, "Bintka, I was so shocked. I never saw this coming, just like a movie." This is not fabrication. Za mu zo muna baku labarin what is going on in life and sai ku zata is a movie or somebody is making things up to for what. Muna tada ku bacci ne, mazaje da kuke yarda da matattakin ku da ƙawayen banza da wani ƙawaye barkata. Wallahi kusan these are some of the things that are going on behind your nose.